Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya Larabci, amma idan ya tafi Majalisar Ɗinkin Duniya, idan shugaban Falasɗinu yana yin magana, da Larabci yake magana, amma kai in ka sa wannan zaka ji da Turanci. Ai duk mun je mun sa mun ji. Idan na France yana yi da Faransanci, zaka ji da Turanci, kai zaka ji, sai ka danna ka ji. Idan Erdogan na Turkiya da Turkiyanci yake yi, amma kai zaka ji da. Me yasa mu arewacin Najeriya ba za mu yadda a ce aje a yi da yaran namu ba, a samar da wannan tsarin yadda mutane ingantattu za su zo su je su tafi kullum kullum kullum? Kuma su mutanen da kansu ma sai suka yadda cewa an ci su da yaƙi kawai, wai su jahilai ne. An ce sai da takardar sakandare. A duk gogewar mutum sai kana da takardar sakandare. Yawan kuɗin da ake ciyar da yara a firamare daga Abuja a wannan wata 8 ɗin ya yi yawan kuɗin da za a biya na malaman jami'a. Me za ka dawo da shi ilimin firamare cikin concurrent, ka kaɗa shi a exclusive, ka kaɗa shi cikin wanda jiha ce kawai take da alhakin yin harkar firamare? Ya yi kaɗan a dawo da shi cikin nan. Sata ne, cin hanci ne, rashawa ne, kasawa ne. Sunana Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR PhD. Ina takarar ɗan majalisar dattijai a daga mazaɓar Kano ta Kudu a zaɓe mai zuwa na 2023 a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. To, alhamdulillah, a ka sani dai takarar da zan tsaya takara ce ta majalisar dattijai, wanda a tsari a dokoki na Najeriya ko kuma kundin tsarin mulkin ƙasa muna da majalisar ƙasa. Majalisar ƙasar nan kuma muna abin da Bature yake cewa bicameral legislation, wato ɓangarorin doka ne ko kuma majalisu ne guda biyu. Akwai House of Representatives, akwai Senate. Kowace kundin tsarin mulkin ƙasa ya tsara mata aikin da za ta yi. Kusan duk ayyukan kashi 90 cikin 100 iri ɗaya ne. Inda suka sha bamban kawai, ita wannan majalisa ta dattijai tana a confirmation, tabbatarwa da naɗe-naɗen shugaban ƙasa a wani yanayi idan ya turo mata. To, alhamdulillah, amma kowanne a cikinta suna ƙirƙirar dokoki yar uwarta ta yadda. Kowace a cikinta ana kaiwa ƙudurorin mutane na ƙasa, domin abubuwa guda uku ne ake yi a wajen. Abu na farko, lawmaking, wato dokoki, yi wa ƙasa doka. Na biyu akwai oversight, wato bibiya a ga yaya ake ɓadda kuɗin gwamnati, ya ake tafi da harkar gwamnati. Na uku akwai representation, wakilci. Mutanen da kake wakilta ɗin, particular constituency ɗin ko primary constituency ɗinka, me abin da suke so ko suka rasa wanda za ka je ka kai ra'ayinsu. To, abu mafi mahimmanci da nake kallo wanda majalisa ta 10 za ta fi mai da hankali a kai, in Allah ya sa na je, ina ganin akwai buƙatar mu zauna mu yi shawara da sauran 'yan Najeriya yadda za a yi da Najeriya. Yadda za a yi da Najeriya, ma'ana tsarin mulkin ƙasar. Shin za mu ci gaba da tsarin mulkin 1999 kamar yadda aka yi masa gyare-gyare na shugaba mai cikakken iko da yake da majalisun ƙasa guda biyu, yake da shugaba, yake da ɓangaren shari'a, yake da jihohi 36, muke da ƙananan hukumomi 774, da tsarin tafiyarwa yadda yake tafiya? Shin a haka za mu tafi? Idan kuma ba haka ba, waɗanda suke ta yunƙurin cewa a canzawa Najeriya fasali domin samar da zaman lafiya da ci gaban da ya kamata, to ya za mu yi wannan? Kowanne aka ɗauka mun shirya masa in Allah ya so ya yarda. Wannan tsarin mulki akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce mun tambayi kanmu a cikinsa. Tsarin mulki ne wanda abubuwa aka kafa shi kuma aka tanadar da wasu abubuwa domin ci gaban ƙasa da tabbatar ƙasar. Kuma duk inda federaliya take, abin da take neman yi, ya za a dunkule ƙasa a yi mata sarƙaƙiya inda babu wani yanki wanda zai ce ya ɓalle, kuma wannan yankin yana cin gashin kansa. Yanzu duk yankunan nan gashin kansa suke ci. To, farko duk ɓangaren da ka ɗauka, in ka ɗauki na ilimi, in ka ɗauki na lafiya, in ka ɗauki na ko me ka ɗauka a ciki, akwai buƙatar mu zauna mu sake tattaunawa don a samu waraka. Bari in ɗauka maka ilimi. Kwanan nan aka yi wata 8 malaman jami'a suna yajin aiki. Me ya janyo? Malaman jami'an nan kuka suke cewa babu kuɗin gudanarwa.
Babu kuɗin gudanarwa. To shi ya aka yi babu kuɗin gudanarwa nan? Shi ilimin nan a wanne yanki ya faɗo? Akwai kaso guda biyu zuwa uku a kundin tsarin mulki na ayyukan tarayya da ayyukan local government da ayyukan jiha da kuma sauran gurare wanda za a ce ayyukansu ne. Shi ilimin nan ya faɗo a ƙarƙashin gwamnatin tarayya kuma ya faɗo a ƙarƙashin gwamnatin jiha. Me ya janyo matsalar nan? Matsala ta farko shine yanda muka ce federal system of government muke yi. Fassarar federal system of government, yankuna da suka haɗu a ƙarƙashin shugaba guda ɗaya, amma kowane yanki ana tafiyar da gwamnatinsa gwargwadon ƙarfin wannan yankin. To amma mu a tsarinmu na Najeriya an shigar da abubuwa na damuwa. Misali, yanda ake biyan albashi. Kana federal system of government kamar yadda yake a America muka aro, ka zo ka ce albashi iri ɗaya ne. Yadda za a biya minimum wage a Port Harcourt 30,000, ka ce a Yobe ko Zamfara 30,000 za a biya. Kai ka san buhun shinkafa a Yobe ko a Zamfara ba ɗaya yake da buhun shinkafa a Port Harcourt ba. Saboda haka wanda ka ɗauka ya fara aiki a Port Harcourt daban yake da wanda ya fara aiki a Zamfara. Saboda me? Yawan kuɗin da Port Harcourt take samu ko Lagos ko Ogun, ka fahimta, ko Delta, ya ninka yawan kuɗin da Zamfara take samu. Saboda haka ya kamata mu yi tsari daidai ruwa daidai tsaki. Ke Zamfara, je ki yanka albashinki gwargwadon yadda kika ga haka zaki iya, kamar yadda Port Harcourt ita ma za ta yanka ta ɗebi iyaka yawan wanda take ganin za ta iya. Wannan abu ne mai muhimmanci yin wannan a federal system of government. Bari mu dawo maka ɓangaren ilimi ɗin. Yanzu ya za a yi ƙasar da ta yi wata 8 jami'o'inta suna cikin yajin aiki a rufe, amma wai tana ƙafafa tana ci da yara a firamare? Yawan kuɗin da ake ciyar da yara a firamare daga Abuja a wannan wata 8 ɗin ya yi yawan kuɗin da za a biya na malaman jami'a. Me za ka dawo da shi ilimin firamare cikin concurrent, ka kaɗa shi a exclusive, ka kaɗa shi cikin wanda jiha ce kawai take da alhakin yin harkar firamare? Ya yi kaɗan a dawo da shi cikin nan. Sata ne, cin hanci ne, rashawa ne, kasawa ne. A cire shi. Ɗaya kenan. Na biyu, in ka kula, secondary, federal government tana nan da secondary ta da yawa. Ya za ta yi da waɗannan secondary ɗin? Jami'a ma ba ta iya tafiya a kanta. A dawo da su jihohi. In ka ɗauki ɓangaren tsaro, ya za a ce jiha 37, ƙasa irin Najeriya mutum miliyan 200, babu duk duniya inda suke federal system of government irin na Najeriya wanda suke da 'yan sanda falle ɗaya, wasu ma 'yan sandan su falle uku ne. Tsaro ya lalace ne saboda 'yan sanda da za su yi harkar tsaro na federal government ne ba su isa ba. Har zuwa yanzu ba su kai 450,000 ba ko 500, suna yi wa mutum miliyan 200 aiki. Haka ba zai yi ba ƙarƙashin Inspector General of Police guda ɗaya. Ka je ka bincika duk command ɗin da ke Najeriya guda 36, nawa ake aiko musu kuɗin gudanarwa, nawa ake aiko wa DPO a local government ko kuma a station kuɗin gudanarwa? Abin fa da aka dogara gwamnati ta halatta musu a fakaice shine su je su samu kuɗi a wajen masu laifi ko wanda ya kawo ƙara, su sai takarda, su sai man mota, su yi komai. Tunda dai albashin su ma DPO inda albashinsa ma zai sai mai bai isa ba. Ana sayan motoci, suna iya sayan helicopter da za a yi yaƙi, da za a nemi harkar tsaron nan. Mutanen sun isa? Ko kasan 'yan sandan nan sayan uniform suke yi? 'Yan sandan nan a jihar Kano da mutum kusan miliyan 10, 'yan sandan nan ba su fi 8,000 ba. Ya kake kallo yanzu idan muka gyara kundin tsarin mulki, aka ce da Karota da Hisba gaba ɗaya sun zama 'yan sanda, za su iya prosecution, su kama mai laifi su kai shi kotu? An saya musu bindigogi, an saya musu motoci, gwamnatin jiha sun san masu laifi a sako-sako na ƙauyukansu da lungunansu, suna da intelligence za su iya tattarawa. Cikin sauƙi za a samu maganin laifin. Hana cin hanci da rashawa a wannan system ɗin da muke kai, duk wanda yake maganar zai iya yin wani abu, ICPC da EFCC da Code of Conduct fa su aka ɗorawa alhakin yaƙi da cin hanci da rashawa. Cases nawa ne yanzu a gabansu? Idan an je kasuwa an yi rigima yau, wannan ya ci kuɗin wannan, a ce an tafi EFCC. ICPC rigimar local government, an tafi ICPC. Dole kai decentralizing ɗin abin, ka raba shi, ya zamana an ba da tsarin da daga local government ko kuma wannan 'yan sandan, kamar yadda tsari yake a da, akwai unit na yanda suke ɗaukar, suke kula da irin wayannan abubuwan. Haka zancen kotunan nan, idan za mu yaƙi da cin hanci da rashawa, a samar da kotuna a Kano, a ce da kotuna guda uku kawai. Wayannan kotunan abin da za su iya yi, za su yi shari'a ne wanda ICPC, EFCC ko kuma 'yan sanda ɓangaren hana cin hanci da rashawa suka kai musu. Duk irin wannan gyare-gyaren a cikin kundin wannan tsarin mulkin abu ne da ya kamata. Power da take federal government a kasan ƙasa da ake rabawa tana jan ita kaɗai kusan kashi 60 cikin 100. Jihohi guda 36 da ƙananan hukumomi ta raba musu sauran. Kuɗin ya yi mata yawa. A rage wa federal government aiki, amma dawo da shi jihohi. Ta yadda za ka yi duba shine, ita federal government a batta da manya-manyan abubuwa, ka batta da import and export, ma'ana custom, immigration, soja, sojan sama da ƙasa da na ruwa, harkar makamai da sauransu, ka batta da wannan. Amma sauran ayyuka wanda jihohi za su iya yi su koma jihohi. Zan abu na uku ta ɗaya ɓangaren shine ƙananan hukumominmu. Yanzu ka ɗauki jihar Kano, babu ƙaramar hukumar da take da ma'aikata, ka ɗauke ɓangaren education, ƙasa da ma'aikata guda 400. Waye in kamfanin ka ce wannan local government ɗin zaka bar wannan ma'aikatan guda 400? Me yasa ba za a yi tsarin da ko dai ka dawo da local government ɗin aikin ta ya zama tana yin aikin, ko kuma ma'aikatan local government ɗin ka ɗebe su ka tura su inda za su iya yin aikin? Dole a cikin abu biyu sai an yi ɗaya. Ma'aikatan nan albashi kawai suke karɓa. Ƙaramar hukuma za ka same ta da ma'aikata guda 400, amma 'yan sandan da suke wannan ƙaramar hukumar ba su fi guda 70 ba. Motocinsu a wajen nawa ne? Su waye za su tsare mutane a wannan ƙaramar hukumar su zauna lafiya? Ƙaramar hukumar nan ko da Jibiya ce ko Shinkafi inda ake wannan abubuwan. Don haka dole a duba a ga fawa da ta yi yawa a gwamnatin ƙasa, a ga yadda za a dawo da ita gwamnatin jiha. Ita kuma local government, ɗaya daga cikin matsalar da ta sarƙaƙiya a siyasar mu ita ce gwamnoni yadda suke sa baki, har ma majalisar ƙasar ba ta da tasirin yin doka da oda, gwamnoni suna sa baki. Za ka rage ƙarfinsu ne idan kai scrapping joint account, kuɗinsu ya zo shi daga Abuja constitutionally, su ma zaɓen su ka samar da bai ɗaya da za a yi zaɓen su, su zama masu independent su ma. Kana fahimta ta? Domin yanzu system ɗin, saboda gwamnoni sun sa ƙananan hukumomin aljihunsu politically, sun sa su financially, economically kenan. Ma'ana in ka ɗauki ta siyasa, yadda suka yi da siyasa shine, idan local government ɗin guda biyu ce, gwamna yana zaune, sai wanda yake so ne zai je House of Rep, domin zai cuna masa ciyamomin guda biyu, su ne za su fitar da wanda zai je a cikin jam'iyyar. Ciyamomin nan kuma ba independent ba ne. Saboda haka ko da waɗannan ciyamomin guda biyu suna da ra'ayin wanda suke kallon shi ya kamata ya tafi ya je shi ya wakilce su a Abuja, to ba zai yiwu ba, gwamna ne yake da wannan alhakin. Da independent ne, za ka samu mutane masu ra'ayi aka tura Abuja a Senate da House of Rep, wanda idan suka je su za su tsaya su kalli ƙasa, su kalli dokokin ƙasa, su yi mata doka daidai da yadda mutane za su ce madalla. Ba yanzu kuna cikin yin dokar, gwamna ya naɗa kansila, gwamna ya naɗa ciyaman, gwamna ya naɗa kwamishina, gwamna shi ya tafi Abuja ya naɗa minista, gwamna shi ne ya tafi Abuja ya sa shugaban jam'iyya, gwamna shi ya ce ga shugaban ƙasar da yake so. Ga baki ɗaya duk wayannan abubuwan sun kai yanda ƙasar ta zo neman collapsing take yi. Dole kai system wanda zai yi aiki, kowanne a ce ya ana checkmating ɗin system ɗin. Ka san matsalar inda take? Gwamna. Ai problem ɗin dimokradiyyar Najeriya gaba ɗaya a gwamna take. Shi gwamna inda yana kan gwamna bai yadda cewa akwai wani Allah ba, shine Allah wannan jihar. Duk abin da za a yi sai abin da yake so. Kai a idanka kana reporter a majalisar Abuja, ni ne na ɗauki dokar kundin tsarin mulki na gabatar a kan State Assembly a basu yancin su ma su zama akan Abuja.
Sun je sun fara yi, gwamnoni suka zare musu ido suka ce, "Kai, muna zaunan za ku zama kuna da 'yanci?" Duk gyare-gyaren da za a yi, sun zauna sai abin da gwamnonin suke so za a yi. To hikima ta a yi wannan gyaran, local government ta zama independent din, ta nan ne za ka rage ƙarfin gwamnonin. Ya za ka rage ƙarfin gwamnonin nan? Shine gwamna ya waiwaya ya ga local government ɗin da suke jasa, wannan ya ce A, wannan ya ce B, wannan ya ce C, ba inda za su haɗu. Cikin yardar uba, ai baka sani ba, gwamnan daga ran da ya gama gwamnansa shi ma ya dawo irin ra'ayina. Sanda yake kai ne, ka gane ko, yake da saɓani da ni. Yan miya ta yi daɗinsa ne na kusa da shi, ka gane, sanda ake yi da su suke da saɓanin ra'ayi irin nawa, amma suna komawa, duk gwamnan da ya shiga majalisa zaka gan shi shi kuma yanzu ya dawo da sabon tunani cewa ishe da kamar cikin hatsari yake. Irin wayannan abu da ba muna magana da su ba, ai da sun koma su ma wanda suka hau haka suke cuso musu ciyamomin da gwamnonin ai da 'yan majalisar su dinga yin abin da suke so, bakin ciki ya kashe su. Shi yasa a tsaya a gyara domin amfanin kowa. Iyakarka da gwamnan nan da shekara 8. Wato na fahimci abubuwa da dama. Na farko dai, babu cushe a gurin ɗan majalisa. Ɗan majalisa shine wakilin al'umma. Ba yadda za a iya yi ka ɗauko aiki, misali zan gaya maka abin da na ta gani aka yi ta fama da shi a majalisa ta takwas kafin wannan ta tara, shine su ministocin wannan gwamnatin a wannan lokacin ina advisor sun ɗebi kuɗi a budget sun sa a wajejensu, musamman ma'aikatar ayyuka da gidaje. Su kuma 'yan majalisa, tun da wakilci suke yi, suna so a fasa kuɗin ko ina ya zamana shine abin da ake ce ma representation, wakilcin nan. Ka gane, a nan aka ta samun saɓani. Shi kuma shugaban ƙasa, tun da shine wakili shugaban ɓangaren zartaswa, ya goyi bayan ministocinsa. Wannan matsalar sai ta sa duk hanyoyin da ake yi a kudancin Najeriya an gama su, amma ba a gama na arewa ba. Saboda a wancan lokacin su Dogara abin da suke magana a raba kuɗaɗen nan ko ina su samu. Ka gano matsalar? To a cikin aikin ɗan majalisa, representation, budget ɗin 2016, kashi 75% na kasan kuɗin a kudu yake. Shi yasa second major bridge, wannan dara gadar ta Inyamurai, yanzu fa an gama ta. Yawan kuɗin da ta ci ita kaɗai ya yi yawan kuɗin da Federal Ministry of Works ta ɓatar a arewacin Najeriya. In kana ɗan majalisa, naturally sai ka miƙe ka ce a'a. Amma saboda mutane ba su fahimta ba, su dinga ganin laifi, don me zaka ce wa shugaban ƙasa a'a? Su kuma problem ɗin na biyu shine mafiya yawan 'yan majalisa, saboda yaran gwamnoni ne ko kuma jam'iyya mai mulki, sai ta hana su tasiri, su hau su ce ma ba za a yi ɗin ba. Kashi 45% na kasafin kuɗin 2016 a jihohi guda shida ya ƙare na yammacin ƙasar nan. Wannan ne ya janyo tun daga lokacin har zuwa yanzu nan da muke magana an kasa gama aikin hanyar da ta tashi daga Abuja ta zo ta Kano, ga yawan ran da mutuwar da aka yi. Yola Gombe. Duk hanyoyin idan ka bi na arewa an kasa gamawa. Allocation na kuɗin yanzu nan haka a cikin wannan budget ɗin sun sake fitowa da yadda Federal Ministry of Works ta yi allocating ɗin kuɗi mai yawa ga wayancan hanyoyin nasu. Kuma tun a lokacin mun yi ƙoƙari mu sanar da wanda ya kamata a ce ya sani. Yanzu misali, shikenan sun gama na kudu, na arewa duk mota da ta ɗauko mai sati 4 da suka fice baya, shi yasa mai yayi tsada a arewacin Najeriya, sau ɗaya suka ringa yi. In sun tafi ɗauko man nan sai dai su ɗauko su dawo, kwana 30 take yi. A Bidda, Niger State, sai ta zauna ta yi kwana 10 suna cikin wahala. Tumatiri ya ringa riɓewa na mutane, shanu suka ringa faɗuwa suna mutuwa ba abinci, saboda babu hanyar da zaka iya shiga, ta hanyoyin ruwa ya lalata su.
Honorable, ko wani abu da ake
Tsaya ka ji, jihar Nejan nan kawai ita kadai, jihar Nejan nan a faɗin ƙasa ta yi jihohi biyar na abin nan na Ebola. Intervention ɗin da arewacin Najeriya suke nema, me yasa gwamnati, 'yan majalisunmu suka yi shiru suna ji shugaban ƙasa ya ɗauki intervention Miliyan 47 ko miliyan 49 ya bawa jihar Lagos intervention akan harkar jirgin ƙasan su. Amma ba wanda ya kawo ƙuduri ya zo ya ce a gyara, a bamu intervention na yadda za a gyara hanyoyin arewacin Najeriya. Ni wannan ban sani ba, amma a cikin shekara 8 da na yi ina yin shugabanci, muna yin shugabanci a majalisar ƙasa, ni ban taɓa jin a kai ni har shekara 12 na ma wanda wani ɗan majalisa ya je ya soki wani ɗan majalisa a cikin mu, mu ba mu taɓa yin musu ba. Duk abin da muka yi za mu yi shi gaba ɗaya, kuma duk abin da muka tashi kawowa za mu kawo shi gabaki ɗaya. Wani aikin ma in an yi shi za mu je mu ce mu aka yi. Bari in gaya maka, ni ne na je na samu DG budget, muka yi magana da shi. Bayan mun yi magana lokacin Malam Ibrahim Shekarau, da muka gama magana na sake komawa, marigayi Ɗanlami Hamza ya zo shi ya same ni, ni da DG budget muka je mu, kuma wanda ya haɗa mu da DG budget a Dr. Mansur, ina leader a wannan lokacin. Muka roƙi, na roƙi alfarma a yi mana gidan ruwan nan na Tamburawa. Miliyan 750 a wannan lokacin aka sa mana a budget. Wata shekarar ta zo aka sake sa miliyan 750, biliyan 1 da miliyan 500, shi yasa aka samu wannan gidan ruwa. Ni ne farko. Gwamnatin jihar Kano da tashi ta turo min takarda da sunana, leta na godiya, ta kuma turo ta sa CC sauran duk 'yan majalisun a ƙasa. Kaga kenan da baki ɗaya muka haɗu muka yi wa Kano. Yanzu in yi za a yi yayi biliyan 10. Kana fahimta ta? Haka kwana ɗan gora gidan wutar da ake yi, ni da Ubala Jaka da Kiru. To a taƙaice abin da nake gaya maka shine, in kana son inganta wannan demokradiyya, sai ka duba kundin tsarin mulkin nan namu, ka kalle shi wurare da yake da takaddama, an yi gyare-gyare a cikinsa ta yanda alhamdulillahi mutane za su ce madalla. Kuma misali, duk maganganun nan da ake yi, ana maganar matasa, ana maganar mata, ya za a yi su shiga cikin wannan tsare-tsaren. Constitution ya haramtawa wasu al'ummar. National Policy of Education ɗinmu, ai alamu na ingantacciyar gwamnati, ka gane, inclusiveness, participation, kowa ya zamana da shi ake yi, an shigo da kowa. Mu arewacin Najeriya ba mu samu wannan damar ba saboda yanda aka yi excluding ɗinmu. Definition na karatu ado, ka duba UNESCO ya ta yi defining ɗin mai ilimi: ability to read and write and communicate. Mutanenmu duk rubutu za su iya yin sa da ajami. Da kana ga har jarida da ake yi da ajami, a rubuta wasiƙa, a yi kaza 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 kaza. Yanzu gashi nan mutane duk larabci suke yi. National Policy of Education ɗin yanzu ya tattara mu gaba ɗaya, ya ce mutane jahilai ne. Mu kuma mun yarda jahilan ne saboda kawai baka iya harshen nasara ba. Abubuwa da yawa da ya kamata a ce an samu. Ɗaya daga cikin characteristic na good governance a duniya shine wannan inclusiveness ɗin, participation, kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu. Misali, idan wanda ya je Saudi Arabia yayyo digirinsa ɗaya, biyu, uku, ko ya je Ghana, ai ko ya je shi Sudan, ko ya je shi ya dawo gida, in fa kuka kuskura kuka tura shi Abuja duk da digirinsa uku, to a ɗan kallo yake fa, dan ba zai iya yin turanci ba. Duk abin da ya sani da larabci ya sani. Amma dokar gidan nan, wannan jan littafin da kore ƙarara ya faɗa cewa za a iya yin magana da Hausa a majalisar nan, za a iya yin ta da Turanci a majalisar nan, za a iya yin ta da Inyamuranci, za a iya yin ta da Yarabanci idan an shirya yin hakan. Shirya yin hakan nan kwana 7 fa an yi gyare-gyaren da za a sa irin wayannan abubuwan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya Larabci, amma idan ya tafi Majalisar Ɗinkin Duniya, idan shugaban Falasɗinu yana yin magana da Larabci yake magana, amma kai in ka sa wannan zaka ji da Turanci. Ai duk mun je mun sa mun ji. Idan na France yana yi da Faransanci, zaka ji da Turanci, kai zaka ji, sai ka danna ka ji. Idan Erdogan na Turkiya da Turkiyanci yake yi, amma kai zaka ji da. Me yasa mu arewacin Najeriya ba za mu yadda a ce aje a yi da yaran namu ba, a samar da wannan tsarin yanda mutane ingantattu za su zo su je su tafi kullum kullum kullum? Kuma su mutanen da kansu ma sai suka yadda cewa an ci su da yaƙi kawai, wai su jahilai ne.
An ce sai da takardar sakandare. A duk gogewar mutum sai kana da takardar sakandare. Ai kana tashi kana wannan maganar ma kunya kake ji, kar a ce wai baka iya turanci ba. Sai ki ce fatiha ce baka iya ba. Kaga irin wayannan abubuwa da yawa da ya kamata a ce mutane, kuma da yawa ma yanzu ina wannan maganar ma ban san cewa a cikin littafin an ce za a iya yin maganar da Hausa ko da Turanci ko da abin nan ba. Kowa wai sai ka yi Turanci. Kuma dukkanin ƙasashen da suka ci gaba masu tasowa wanda aka ba mu yanci tare, muka karɓi yanci, muka miƙe tare da su, duk wanda ya aro yare a ciki ba inda ya je. Ƙasashe guda uku aka samu a bracket cewa shekara 50 a National Development Plan, ka gane ko, da wasu consultant da sa Abubakar Tafawa Balewa suka ɗauko, suka zo suka zana mana National Development Plan, ka gane ko, abin da suka ce ƙasashe guda uku shekara 50 mai zuwa za su yi excelling, su ne za a fara maganarsu a duniya. Akwai India, akwai Brazil, akwai Nigeria. Ina Brazil take yanzu? Ina India take yanzu? Ina Nigeria take yanzu? Duk abubuwanmu na ci gaba tare da su muka fara. Mun fara jirgin sama tare da su, yanzu su kerawa suke yi. Sanda muka yi haka, lokacin nan aka yi makarantar jiragen saman Zaria ta koyon tukin jirgin sama. Bayan shekara 50 ɗin da yin tamu da tasu, su suna iya ƙera jirgi, mu kuma tukin jirgin ma mun daina kaiwa Zariyan, waje muke kaiwa. Brazil ta yi drone, ta yi makamanta, ta yi abubuwanta da yawa, sun ci gaba saboda harshen gida suke yin magana, harshen gida. Amma mu abun kunya ne a ce wai ma za a yi da harshen gida ɗin. Irin wayannan abubuwan abin da ya kamata yanzu mu zauna mu gaya wa kanmu gaskiya kenan. Mu gaya wa kanmu gaskiya domin ci gaba, mu gaya wa kanmu gaskiya domin canza system ɗin nan. Cikin yardar Ubangiji, kaga na gama da law making da oversight kenan, yanzu na dawo representation. Ka gane ko? A wajen representation ina kallon mutanen mu an yi short changing ɗinsu. A wajen wakilcin nan ne za ka yi ƙoƙari ka kai ka kawo da lobby, ka gane ko, ka roƙi nan, ka roƙi can, a samo ayyuka da za a gani a wannan yanki naku ya fito, musamman idan jam'iyyar kuma ɗaya da shugaban ƙasa. Akwai wasu yankunan senatorial district da yawa sun samu ci gaba, abubuwa da yawa sun je musu, amma mu Kano South an bar mu. Misali, in ka ɗauki harkar ilimi, ya za a yi a ce a Kano Central suna da FCE, Kano North suna da FCE Bichi, amma an tashi yin Federal Polytechnic ba a Kano North aka yi ta ba, ba a Kano ta Kudu aka yi ta ba? Ko baka gane ba? Menene matsalar? Kawai ka miƙe ka je ka bi nan, ka bi nan, ka roƙa, ka kai ka kawo, a zo a yi mana wannan, shikenan aka bata ta sake tafiya Kano North. Lokacin da mulkin ake ganin mulkin mu ne, ɗanmu ne yake yi. Kaga hanyoyi a wasu sassa na jiha da wasu federal da wasu senatorial district ɗin da federal constituencies. Ka je Kano South, federal government a ina ta mana kilomita 25, doguwar hanya kilomita 25 daga 2007 zuwa yau. Kamar mu ba a Kano muke ba ko kuma ba a Najeriya muke ba. Uwa uba ma aikin gwamnatin jihar ma, saboda ba mu da political leadership wanda sanata ya kamata a ce ya zo ya haɗa karauka ta 'yan majalisar tarayya, ta 'yan majalisar wakilai a jihohi, ta ciyamomi, ta masu appointment da manyan masu matsayi a gwamnatin jiha, a zo wajen gwamna a yi yarjejeniya, gwamna ya za a yi ka taimake mu akan abu kaza. Yau wajen local government biyar ko shida a Kano ta Kudu ba su da ingantacciyar hanya. Hanya fa, ba su da ingantacciyar hanya, amma babu wanda zai tsaya musu saboda wanda yake kai din ba wannan ne a gabansa ba. Cikin yardar Ubangiji za su zaɓi sabon sanatan da zai tafi akan ra'ayinsu, sabon sanatan da ƙasa ba su ba za ta yi alfahari da shi cewa yana da ruwa da abin da ke damun mutanensa. Domin in na je ni, cikin yardar Ubangiji, zan yi tsarin da zan dawo na ringa yin town hall meeting, ina gaya wa mutane abubuwan da muka samu nasara a kansu da akasin da muka samu akan abubuwa da dama. Zan tsaya in tabbatar da cewa ba a cuce su ba wajen cin amanarsu a dukiyoyi, oversight kenan.
Ka gane ko? Ba a cuce su ba a wajen mutuncinsu. Mutanenmu suna nan suna yawo, wasu a Najeriya, wasu a sauran jihohi na ƙasar nan, wasu kuma suna nan, wasu ma suna Maka, wasu suna Kamaru. Yau ɗin nan muka karɓi wani, ka gane ko, daga Maka. In kaga kayan da ya turo mana, abin da suke so kawai idan na zama sanata, wannan matsalar mutanen Saudi Arabia ya zama na a ce kaman a can aka zaɓe ni. Rigimarsu da safararsu, rigimarsu da ofishin jakadanci kenan, rigimarsu da immigration. In gwamnatin Saudi ta tashi ci musu mutunci, su ji mutum sanatan su ya je ya kawo motion a majalisa, ko ya tashi ya je ya tara su, ya ji halin da suke ciki, ya zo ya kawo bukatunsu. Yau su ga cewa na je akan maganar passport kawai in warware musu ita cikin shekara 4. Kana neman passport, kai tabbatar da kuɗi, kai tabbatar da kuɗi a Saudi Arabia nan ba zai yiwu ba. To wa suke ya za a yi su samu wanda zai je wakilce su? In ka ga yau kayan da suka kawo mana, abin sai ya baka mamaki. Mutane suna so yanzu kamar da suke Lagos, irin yanda Madugu yake tafiyan nan, ya je ya tsaya an cutar da su, ya ga an taimake su, ya shiga tsakaninsu da gwamnati, ya yi kaza, ya yi kaza. Mutanen Kano ta Kudu za su samu wakilin da zai tsaya akan bukatun su. Yau ɗin nan su ji shi a anaci an taba mutum ɗaya ɗan Kano ta Kudu, mu je wajen gwamnan ko mu kawo kuka a majalisa cewa an yi. An taɓa tare mutane 185 'yan jihar Kano, aka tare su a Jos, a Rivers State, aka yi a shika su. Ni kaɗai na je na yi ƙuduri a majalisa. Ina yin ƙudurin aka samu aka sako shi. Za har aiji an yi wa magana, suna neman gabatar da su a kotu. An taɓa zuwa a wata jiha a East, aka yi doka cewa duk ɗan arewa sai ya yi ID card zai zauna a wannan jihar. Ni ne na yi ƙuduri, na yi motion, aka yi fatali da wannan maganar. 'Yan sanda da SS suka aika wa gwamnan cewa babu. Na ce in kuma gwamna ya dage sai an yi, to fa mu ma Kano babu makawa, duk wanda ba daga Kano yake ba, yake daga wannan yanki, sai ya yi ID card din. Irin wannan abin mutane suke so su sami irin wakilan da za su tsaya musu. Mu irin wakilai ne wanda ana fara rigiman nan ta Boko Haram, kai Ado, a idan ka ni ne farkon, bayan an yi na farko ɗin nan, an zo Aljazira ta fito da clip ɗin nan, ni ne wakilin da na yi kuduri a majalisa bayan na ga abin da Aljazira ta fito da shi. Wani bawan Allah mai shekara 70, 'yan sanda suka yi declaring ɗinsa wanted, ya je ya kai kansa wajen 'yan sandan, 'yan sanda suka kashe shi. Waɗanda 'yan sanda suka ringa kira su nan, suka ringa harbi ba gaira babu dalili, suna tafiya suna harbe su da Fujufai ɗin nan. Wannan kwamishina, ko da suna da laifi, muka ce a kai su ga shari'a. Mutum yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana harbin sa. Ni ne na tsaya na yi kuduri a majalisa cewa sai an kamo waɗannan 'yan sandan, kuma wannan bawan Allah sai an biya diya, kuma sai da aka biya diya din. Kuma duk wanda ya shiga cikin wannan kes din, sai da na tsaya tsayin daka aka kamo shi. Irin wakilcin da mutane suke so su ji kenan. Irin wakilcin da Saudi Arabia rana guda za a fara tafiya aikin haji ta ce ta soke, akwai matsala a yadda muke yin hudda, ake tafi da me ke da suna muharrami, ana neman hana Najeriya aikin haji. Na tashi na yi motion a majalisa, aka aika wa shugaban ƙasa Goodluck. Shugaban ƙasa ya ce dole kam. Na ce wannan babbar bala'i ne ƙasa a hana ta zuwa haji. Ba shiri ya naɗa sifika a shugaban kwamiti, Aminu Waziri Tambuwal, ya roƙi Alhaji Aminu Ɗantata da Profesa Galadanci da wasu manya, aka ɗauki jirgin shugaban ƙasa aka ba su sanadin motion ɗina, suka je suka zauna da sarkin Maka, aka warware matsalar, aka yi aikin hajji a wannan shekarar. Irin wakilcin da mutane suke so su ji kenan.